Tarihin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara, wanda shi Mungo Park ɗin da kansa yake ba da labarin tafiyansa zuwa Afirka. Kuna sauraron littafin tarihin daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan za a yi mana subscribe sannan a danna alamun ƙararrawa yadda za a riƙa samun shirinmu da zarar mun ɗora. Mungo Park ya ce, na zama wanzami. Larabawan Benin ko da yake su kansu ragwaye ne masu son jiki, duk da haka ba su barin wanda ya shiga hannunsu ya yi sukuni. Yaro na Demba shi ake turawa kullum ya samo wa dokin Ali ciyawa, ni kuwa bayan an jarraba ni a shauran ayyuka duk an tarar ba zan yi amfani ba. Ran nan sai aka ce in zama wanzami, na zama sarkin aska don an ce a fada zan fara aski, kuma a kan wani ɗan yaro autan Ali zan fara nuna gwanintata. Aka nuna mini wuri na zauna, yaron kuma ya zauna a gabana, aka ɗauko mini wata 'yar aska tsawonta kamar inci 3, aka ce in shafa ruwa in fara. Na shafe kan duk da ruwa, don Larabawan wannan jiha sukan aske kan 'ya'yansu ne duk, na kuma danƙi aska na shiga aski. Abinka da mai koyo, da farawa sai kuwa askar ta yanki yaron kaɗan a kai, sai jini. Da Ali ya ga haka sai ya husata, ya ce lallai ban san yadda ake aski ba, saboda haka in sakar masa kan ɗa, in ajiye askar in fita. Kora ba ta da daɗi, amma na yi murna da wannan korar da aka yi mini. Na riga na ɗaura niyya a zuciyata duk abin da zan yi mutanen nan su ce da ni madalla ba na yin sa, don na ga ta haka ne kaɗai zan iya samun kuɓuta daga hannunsu. Ran nan sai na sami labari wai waɗansu Larabawa su huɗu sun zo tare da tafinta na Johnson, wai sun kamo shi a masauƙina a Jera, suka kuma tilasta mai masaukin nawa ya ba su duk kayana da na bari a jiya a hannunsa. Aka kai Johnson gaban Ali, aka kwance kayan, aka aika aka kira ni na zo na faɗi a kin kowane abu. Sai Ali ya sallame ni, ya sa aka ɗaura kayan aka sa a wani ƙaton burgami da ke cikin tentinsa. Da na komo gida sai Ali ya turo mutanensa ya ce a gaya mini akwai ɓarayi da yawa, saboda haka ya fi kyau in aika da kayana duka gare shi ya ajiye min. Na tattara na aika masa, na dai san niyyarsa. Da aka kwance masa kayan bai ga abin kirki ba sai haushi ya kama shi. Da shi zatonsa ina tafe da zinariya ne mai yawa, amma dai har yanzu bai yadda ba ni da zinariya ba. Saboda haka ya sake turo mutanen nan na farko ya ce su zo su caje ni kaf da jikina da ɗakina. Kura fa ta sami akuya, ai abin sai kallo. Suka shigo suka ce in miƙe, suka fara caje ni duk jikina babu inda ba su taɓa ba. Suka kwashe zinariyar da na ɓoye da ambar da agogon hannuna da magwajin jiha campus. Allah ya sa na yi dabara na ɓoye campus guda cikin rairayi tun daren jiya. To ban da shi campus ɗin nan da na ɓoye sai tufafin da ke jikina kaɗai wannan mugu Ali ya bani da shi a duniya. Ali ya yi murna da samun zinariya da ambar, amma ya fi murna da samun campus ɗin nan. Suna duban campus wani abin sihiri ne ƙwarai, don haka Ali ya ce in zo in bayyana masa yadda yake. Ya tambaye ni dalilin da allurar fuskar campus ɗin kullum sai hamar take duba. Na rasa ansar da zan bayar. In na ce ban sani ba za su zaci wani abu ne muhimmi nake so kada su sani. Can sai wata hikima ta zo mini. Na ce amfaninsa yana nuna mini halin da uwata ke ciki ne, tana zaune can da nisa ne gaban hamadar Sahara. To muddin tana da rai allurar nan za ta nuna jihar da take, in kuma ta mutu ta nuna min jihar kabarin. Mamakin Ali fa ya ƙaru da jin haka, ya juya campus ɗin nan ya sake juyawa ya karkaɗa, amma a kowane lokaci sai ya ga arewa allurar take duba. Sai tsoro ya fara kama Ali, ya ɗauko campus ɗina a hankali kamar wanda ke riƙe da ƙwai ya mayar mini da abina, ya ce ya tabbata akwai wani sihiri game da shi, saboda haka shi ba zai ajiye kayan sihiri a gidansa ba. Wata rana zafin rana ya dame ni, sai na fita daga bayan gari na kwanta a gindin wata itaciya. Sai ga wani ɗan Ali da yaransa. Sai ga wani ɗan Ali da yaransa sun zo bisa dawaki a sukwane, suka ce sai in tashi mu koma gari. Na tashi na bi su sai gaban Ali. Na tarar ya tara girar sama da ta ƙasa, ya ɗaura fuska mirtik, sai ya buga mini harara ya zage ni da Larabci. Sa'an nan ya jeho mini wata 'yar bindiga. Na tambayi irin laifina, aka gaya mini wai tun da na tafi bayan gari ba tare da izini ba, lallai ina neman hanyar gudu kenan. Saboda haka an ba da izini duk wanda ya ganni a bayan gari daga ran nan ya harbe ni, ba komai.
Wannan abu ya firgita ni, amma ashe ma ba firgita ta zo ba tukunna. Domin ran 20 ga Maris na ji Ali ya kira majalisarsa sun shawarta abin da za a yi da ni. Kowa ne ya kawo tasa shawarar irin uƙubar da yake so a yi mini. Wani ya ce a kashe ni domin ni Kirista ne, wani ya ce a yanke mini hannuna na dama kurum a sake ni. Ina dai jin wai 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 ban yadda ba sai da wani yaro ɗan Ali duk bai fi shekara 9 ba, ran nan ya zo ɗakina, da ya waiga bai ga kowa kusa ba, sai ya matso kusa da ni ya rage murya ya ce mini ya ji wani kawunsa yana roƙon Ali kada a kashe ni, kada a yanke hannuna, amma a cire mini idon na saboda sun yi kama da na kyanwa. Ya ce wannan shawara kuwa a kanta ake yanzu, amma ubansa ya ce ba zai cire idona ba tukunna sai an kai ni ga Fatima ta ganni. Malam, shiga zuciyata a lokacin da na ji wannan labari ka ga firgita. Na ga Fatima yau wata na ɗaya a tsare a hannun Ali, kowace rana kuwa cikin watan nan da irin nata baƙin ciki da za ta kawo mini. In rana ta fito a gabas bana da sukuni, duk in ƙosa hankalina ba zai fara kwanciya ba sai na ga ta sunkuya za ta faɗi. Don a lokacin nan ne kaɗai miyagun za su rabu da ni, a lokacin nan ne kuma ake kawo mini abinci da ruwan sha, da ni da yarona in mun ci sai kuma yammar gobe. Dalilin haka kuwa don wannan wata na azumi ne, musulmi ba su ci, ba su sha da rana, shi yasa suka nemi tilasta mini yunwa. Ko da yake ni Kirista ne, an ce yau da gobe bai bar komai ba, tun ina jin kaifin wannan yunwa har na bar ji. Yanzu ma babban abin da ya dame ni shine rashin aikin yi. Saboda haka sai na shiga koyon rubutun Larabci maganin zaman banza. Mutanen da ke zuwa wurina su ne ke koya mini, haka na zauna. Shiru shiru Fatima za ta zo yau, za ta zo gobe ba ta zo ba. Sai ran nan Ali ya yi sirɗi ya tashi ya nufi arewa, aka ce zai bi ta. Ya tashi da kwana biyu sai ga wani sharifi ya zo da kayan gishiri, aka saukar da shi kusa da ɗakina. Na yi murna da zuwan wannan mutum, domin mutum ne mai wayayyen kai, ya yi yawo ya ga duniya, shi ya gaya mini halayen ƙasashen da ke gaba da yadda mutanensu suke ɗaukar baƙo irina. Ya ce ya tafi har Hausa kuma ya daɗe a Tambutu. Ya ce wai Hausa gari ne babba wanda bai taɓa ganin gari mai girma kamar sa ba. Na ji daɗin zuwan wannan mutum, shi ya ɗebe mini kewar irin zaman duniyar da na saba da shi, wato na son juna da tausayi da girmama mutum, don bai tashi ba sai da Ali ya komo. Kafin dawowar Ali a kullum sai na tuna labarin cire ido da ɗan yaron nan ya bani. Wato iyakar idona da ganin wani abu a duniya kafin zuwan Fatima ne kurum. Da ce ta zo ta ƙara kallo na za a ƙwaƙule su. Wannan mugun abu ya firgita ni ƙwarai har in na kwanta da dare ba na iya bacci sai ajiyar zuciya. Samun abokan hira kamar wannan Sharifi da wani kuma da ya zo daga baya ana ce da shi Sharif Sidi Muhammadu Mura Abdullahi har ya sa na ji dama, amma wajen maganar abinci gwamma ma lokacin azumi da yanzu. Sa'ad da Ali zai bi matarsa a hannun bayinsa ya bar komai na game da abincinmu, amma irin abin da suke gutso mana ko yaro na goye sai ya cinye. Sun ma taɓa jera kwana 2 ko baƙin ruwa ba su ba mu ba balle lomar abinci. Tilas sai in tura yarona Damba ya tafi wani ƙauye ya yo barar 'yar gyaɗa ya zo mu ci tare. Yunwa tana da zafi da farko, amma in ta ci ta ci har ta fita sai zafin ya ɓace. Maimakonsa sai mutum ya rasa ƙarfi, jiri ya riƙa ɗibarsa. A lokacin babu abin tausayi kamar Johnson da Damba, sai su kwanta lako a cikin rairayi kamar sun suma, ko an kawo abinci sai na yi da gaske suke iya tashi. Ni kam ban jin ina iya yin bacci ba, ba na aikin komai daga share gumin azabar yunwa sai ajiyar zuciya. Amma babban abin da ya fi bani tsoro shine in na zo tashi zaune daga kwance sai in ga dif idona ya rufe, ina aniyar suma. Idan ba su buɗewa sai na ci abinci. Ran nan kwaram sai ga labarin sarkin Bambara yana kan iyakar ƙasar Ludamar zai shigo da yaƙi. Jin haka sai Ali ya aiko maza mu taso. Muka tashi muka dinga tafiya har wani gari wai shi Bubakar. A nan muka sami Ali da Fatima, ya yi murna da ganina, ya bani hannu muka gaisa, ya kuma faɗa wa matarsa ni ne nasaran da yake bata labari. Fatima da dubanta ka ga Balarabiya sosai kamar mijinta, mace ce mai gashi ƙwarai baƙi sitif kuma tana da jiki ƙwarai. A farkon ganinta da ni ta nuna ɗan firgita don ta ji an ce ni nasara ne. Amma bayan mun yi ɗan taɗi na gaya mata yadda ƙasashen nasara suke, sai ta saki jiki da ni har ta aiko min da masakin madara. Yanzu muna cikin bazara ne, rana tana ganiyar zafinta.
Ruwa kuma yana wuya. Akwai rijiyoyi uku a ƙofar Bubakar. A nan duka garin ke samun ruwan shansu da na dabbobinsu. Saboda wuyar ruwa har muka daina kukan yunwa, sai na ƙishi. Da ce na kwanta da dare babu mafarkin da nake yi sai na ruwa, sai in ga wai ga ni a rafin ƙasarmu ina wanka, in na farka na ga a Afirka nake, kuma ina tsare a hannun mutane marasa imani waɗanda za su bar mutum ɗan uwansu da ƙishi, sai in ga duniya duk ta yi mini baƙi. Tilas kullum sai na yi barar ruwa kamar yadda ake barar abinci. Wata rana na yini ban kurɓa ruwa ba, ga rana kuwa kamar garwashin wuta, bakina babu ko ɗigon yawu, maƙogwarona ya bushe. Can wajen 12n dare sai na ɗauki jakar ruwa na nufi rijiya, da isata na ce ina son zan ɗebi ruwa. Sai Larabawa suka kore ni, na jirga rijiya ta biyu a haka a haka. A ta uku ban sami mutane da yawa ba sai wani tsoho da yara biyu, duk kuwa baƙaƙen mutane ne ba Larabawa ba. Na roƙe su, tsohon ya miƙo mini guga cike da ruwa, na sa hannu zan karɓa sai ya ji an ce wai ni Nasara ne, sai ya maza ya ƙwace ya zuba ruwan a wata kwatarniyar da yake ba shanunsa ruwa a ciki. Ya ce in ina so sai in sha tare da shanun. Na duƙa na tsoma bakina, shanu suna sha ni kuma ina sha har na ƙoshi. Ran nan sai na sami labari Ali zai tafi Jarra. Na ce a zuciyata Allah ya sa wannan mugu ya tafi da ni Jarra. Allah kuma ya sa hanyar tsira ta kenan. Sai na yi wa Fatima magana don na ga duk abin da Ali yake aikatawa ko da maganar mulki ne sai ta yadda. Da na gaya mata sai na ga alamar ta yadda, har ma na ga ta fara jin tausayin irin halin da nake ciki. Ranar tashi ta zo, addu'a ta ta ci, aka tashi har da ni. Muka tashi daga Bubakar muka nufi Jarra. Wata rana mun yi sirɗi muna shirin tashi daga zango, sai wani bawan Ali ya zo ya dafa yarona ya ce masa, za ka koma Bubakar, yanzu Ali ne Ubangijinka. Yanzu Ali ne Ubangijinka. Ya kuma juyo wurina ya ce, duk abin da kake da shi za a koma da shi sai dokinka, amma Ali ya ce zai bar maka tafintanka. Ban ce masa ƙala ba, amma na firgita da ganin yadda Damba ya zama bawa. Sai na yi maza sai masaukin Ali, na same shi yana kalaci tare da fadawansa. Idona duk sun rufe, hankali na ya tashi. Na ce masa in dai shigowa ƙasarsu da na yi shi ne laifin da na masa, to ai ni ma horon da ya mini ya isa, ya isa. Ya tsare ni babu gaira babu dalili, ya washe mini kayana duk, ya gwada mini azaba iri-iri, amma duk wannan bai dame ni ba kamar yadda ya kama mini yaro na yanzu ya bautar. Shi dai yaron nan Damba ba bawa ne ba, ɗa ne kamar kowa kuma bai yi wani laifi ba. Yaro na ne kurum, kuma ko bawa ne ai irin wahalar da ya sha ta isa ya sami 'yanci. Ni na rabo shi da garinsu, na zo da shi don ya riƙa taimako na, ba kuwa zan yadda wani abu ya cuce shi ba. Saboda haka wannan kama shi da aka yi aka bautar mugun abu ne babba kuma mummunan zalunci ne. Duk abin nan Ali sai duba na kurum yake yi bai ce komai ba. Sai da na ƙare sa'an nan ya yi wani busasshen murmushi na mugunta ya dako mini harara ya ce, tafinta ya gaya mini maza in rufe bakina. In kuwa na ƙi, yanzu da ni da Damba za mu kama hanyar Bubakar. Abin da ya same shi ya same ni. Da ganin hararar wannan mugu ka san akwai wani abu a ƙarƙashinta. Na kasa danna zuciyata, na ta shawarwarin yadda zan raba duniya da wannan bala'i. Amma ina, ni kaɗai ne ba ni da kowa, ba makami kuma a cikin hannunsa nake. Yadda hankalina ya tashi na Damba ma ya fi haka. Mun riga mun shaƙu da juna, kuma da yake Ubangiji ya yi shi mai harka ne da ban dariya, sau da yawa shi yakan shagaltar min da zuciya har in ɗan manta da wahalar da nake ciki. Saboda kuma ya san harsuna daban-daban yana taimako na a duk ƙasar da muka shiga. Amma aikin banza ne a nemi tausayi da imani ga mutanen wofi. Ina ji ina gani Damba ya zama bawa, ina kuka da hawaye Damba yana yi. Haka muka rabu, muka yi hannu da juna, muka yi sallama. Na ce masa ya yi haƙuri, zan yi iya ƙoƙarina in koma Gambiya in fanshe shi. Muna cikin wannan hali na baƙin ciki sai waɗansu mutum uku suka zo suka tasa shi a gaba sai hanyar Bubakar. Muka tashi sai Jarra. Na yi hamdala na gode wa Allah domin na sani zan sami hanyar tserewa. Da muka isa kowa ya kama masauki, ni kuma na tafi gidan abokina Daman Jumma. Na kwashe duk abin da Ali ya min na gaya masa, har ma na ce ina so ya roƙan mini shi in fanshi yarona Damba. Na ce in Ali ya maido min da yarona zan biya shi fansa da hajja ta bayi biyu. Daman Jumma ya je ya yi iya ƙoƙarinsa don ya ciwo kan Ali amma a banza. Ali ya ce ya ga Damba shi ne idona, shi ne hakimu, shi ne ƙafata.
Don shi ke ja mini hanya, shi ke nuna mini wuri-wuri, shi ke min tafinta, saboda haka ba zai bar shi ya komo hannuna ba. Da damun Jumma ya matsa, sai Ali ya ce in shi yake so ya sayi Damba zai sayan masa, amma dai ban da ni kuma. Ban san yadda suka ƙare ba, don ran nan ina zaune sai ga babban bawan Ali ya zo, ya ce mini Ubangijinsu ne ya aiko shi ya gaya mini zai koma Bubakar, wai 'yan kwanaki kurum zai yi kuma zai komo bayan ya yi hawan sallar azumi, amma ba zai tafi da ni ba, sai in yi zamana a Jera har ya dawo. Na yi murna ainun da jin wannan labari, amma ban yadda Ali zai iya bari na a baya ba sai da tafinta na Johnson ya zo ya ce mini gashi can ya miƙa. Shauran mutanensa kuma za su bi shi da safe, gari na wayewa su kuma 'yan shauran suka yi sirɗi suka rankaya. Babu irin ɓarnar da Larabawan nan ba su yi ba a cikin ɗan zaman da suka yi a Jera. Bugu da ƙari ma ba su tashi garin ba sai da suka kama 'yan mata uku a bakin rijiya suka tsere da su suka bautar. Ina Jera watan azumi ya ƙare, kashe gari mutanen garin suka yi sallah suna kiran wannan rana Bannasali. Bannasali, lalle kuwa wannan rana babba ce gare su, don da dare sai duk garin ya ruɗe da ƙanshin dafe-dafe, gari na wayewa sai abinci nake ta gani ana shiga da shi gidaje. Ran nan dai mace da namiji, yaro da babba, da bawa da ɗa da bawa, duk kowa ya ci abinci mai kyau iyakacinsa ya bari, kowa kuma ya ci ado har bayin aka yini ko ina sai kaɗe-kaɗe kake ji, ana ta rawa ana nishaɗi. Da yake na tabbata ba zan sami yarona Demba ba, sai shawara ta zo mini ta neman hanyar gudu don in tsira da nawa 'yancin. Ban da wannan kuma na ga alamar mai masauki na ya fara gajiya da ni. Johnson tafinta na kuma ya ce shi ba zai bi ni ba, dama haka ya ture mini. Ubangiji ne ya nufe mu da shauran ganawa har Larabawa suka kama shi suka kawo wa Ali. Abin duniya duk ya dame ni, na rasa na yi, babu Johnson, babu Demba, lallai ba shi yiwuwa in ƙara gaba ni kaɗai. In kuma na tsaya Ali ya komo, ban san irin abin da zai same ni ba. Ko dama ga shi ana shawarar ƙwaƙule mini ido in Fatima ta ganni, to ta kuwa ganni, babu kuma damar in koma Ingila. Don da shan kunyan mutanen ƙasarmu su ce na kasa gano Ƙwara, gwamma in zama bawa har abada a hannun Ali, ko kuwa in yi gaba namun daji ko yunwa su kashe ni. Ina cikin shawarwari sai kwaram muka ji wai ga yaƙi nan tafe, sai Kinka Arta ya tasamma Jera. Ran nan ga abin tausayi, nan da nan gari ya harmutse, sai kuka kake ta ji na mata da yara suna shirga wa dabbobi kaya suna shirin gudu. Da na ga mutanen gari suna gudu har da mai gidana Daman, ni ma dai sai na bi su tare da Johnson. Ga mu nan sai wani gari wai shi Ƙwaira, nan muka sauka. A ran nan ina cikin fadama ina ba doki ruwa, sai aka ce ga waɗansu Larabawa su huɗu tare da babban bawan Ali. Na ce Johnson ya je ya ji irin abin da ya kawo su. Da ya dawo sai ya ce wai Ali ne ya ce su zo su tafi da ni. Sai na ji gabana ya faɗi ras, don a duniyan nan babu abin da nake tsoro kamar komawa hannun Ali. Na san ƙarshe na kisa ne. Ina komowa gida sai kuwa ga Larabawan nan suka kewaye dokina suka tambayi ɗakin da nake kwana. Ɗaya daga cikinsu ya ce sai a kwance dokin a kai gidan sarkin Ƙwaira don kada in gudu. Sai wani ya ce a bar ni da dokina don babu yadda zan iya tserewa a kan wannan ƙanjamammen ƙuru. Da dare ya yi na shiga ba Johnson magana, na ce ya daure ya yi ƙarfin hali mu tafi tare, ya ƙi. Na ce masa zan riba masa yawan jingar da muka yi. Wato maimakon dukiya da bawa huɗu zan ba shi ta bawa takwas. Ya ce shi babu abin da zai ɗaga da shi gaba in ya tashi daga nan Gambiya zai nufa. Ya ƙosa ya sadu da matarsa da 'yan uwansa. Ganin babu alamar jayayya da Johnson sai na ɗaura niyyar tafiya ni kaɗai. Yamma tana yi sai ga Larabawan nan sun zo sun yi shimfiɗa ƙofar ɗakina daga waje, suka tura mu ciki da ni da Johnson. Cikin daren duk ba su yi bacci ba, wai suna kamo na kada in gudu. Sai da gari ya waye tangaran sa'an nan Johnson ya zo ya raɗa mini wai ga su can bacci ya kwashe su. Sai na shiga saƙa a zuciyata na ce to fa yanzu kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko dai in yi ƙoƙarin fidda kaina ko kuwa in koma hannun Ali. Ko da sunan wannan mugu ya zo raina sai na ji gumi ya feso ya rufe ni. Wata zuciya ta ce in dakata har dare, wata kuwa ta ce dakatawa ba za ta fishe ni ba. Sai dai na daɗe kai da ragga, na zaɓi zan gudu. Saboda haka sai na tashi a hankali na tsallake su satab-satab na ɗare bisa doki na muka yi bankwana da Johnson. Na ce ya kula da takardun nan da na bashi zuwa wurin Dr. Ledley a Gambia, ya kuma gaya musu ya bar ni lafiya. Na nufi Bambara sai na buga ƙaimi na yanki daji na yi ta yi. Bayan na cika mil 1 daga Ƙwaira sai na ɓullo ta wata riga, ashe ta Larabawa ce. Da ganina kuwa suka saki kiwo suka yi ta bina suna ihu suna jifa duwatsu.
Na tsere da ƙyar, ban komai da numfashi ba sai na ji kira a bayana. Ko da na waiga sai na hango Larabawa guda biyu a sukwane bisa ingarmu sun nufo ni suna kaɗa bindigarsu. Na tabbata aikin banza ne in ce zan tsere masu akan nawa kanjararren dokin, saboda haka ban ga abin yi ba sai in yadda da ƙaddara, sai na juya na tarye su. Da zuwa kowanne ya kama kalmazurin linzami suna huci suna zagi suka ce in koma wurin Ali. Ka san in zuciya ta firgita tana zulumin abin da zai same ta ko alheri ko mugunta, to bata cika kula da wanda ya faru ba. Abin da ta fi so dai shine duk wanda zai faru ya faru kurum ta huta. Haka zuciyata take a lokacin, baƙin ciki ya ishe ni, na ƙosa in ma kashe ni Ali zai iya kashe ni in huta da zulumi. Na yi sallama da duniya a zuciyata, ba na ko sha'awar komai cikinta. Na wuce gaba, Larabawan nan suna biye muka juya. Mun taɓa tafiya mun shiga cikin wata duhuwa sai al'amarin duk ya saƙe. Gaskiya ta fito fili, ɗaya daga cikin Larabawan da ya ce in tsaya in kwance kayana ya gani. Na kwance na baza na koma waje guda na tsaya. Suka duba suka bincika ba su dai ga komai na kirki wanda ya isa su ɗauka ba. Can sai ɗaya daga cikinsu ya zo ya fizge mini wata 'yar rigar ɗari da ke wuyana ya yaɓa a bayansa. Raba ni da wannan riga ya min ciwo ainun, don kuwa ita na samu nake maganin ruwa da ita, da dare kuma in rufa maganin ɗari da sauro. Sai na shiga roƙonsu kada su tafi da ita, sai dariya suke mini. Da na ga za su tafi na yi kamar zan bi su wai don su ji tausayina su bani. Ahab! Ai sai ɗaya daga cikinsu ya juyo ya bugi kan dokina da gindin bindiga ya ce ina ɗaga ƙafa zai harbe ni. Suka yi ƙaimi a guje suka nufi ƙwaira. Daga nan na gane mutanen nan babu wanda ya aiko su don su kama ni, fashi ya kawo su. Sun kuwa yi mini, sai na yi hamdala da na tsira da raina na ci gaba, amma don gudun kada a sake biyo ni sai na yanki hanya. Na saki hanya na yanki daji, rabuwata da Ali kenan. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan labari na Mungo Park Mabuɗin Ƙwara.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.